Da dukkan alamu dai tsuguna bata kare ba a Kwankwasiya da ke mulkin gwamnatin Kano, bayan da aka jiyo tsohon sakataren gwamnatin Kano Dr. Baffa Bichi, mutumin da ake ganin an yi gwagwarmaya da shi ainihin wajen tabbatar da kujerar gwamnatin ta Kano, na yin wasu kalamai masu kama da harbin iska. Hakan ta sanya ma wasu ke ganin cewa tamkar an kusa zuwa gabar da Baffa Bicin zai fara aman maganganu.
Na gama aiki lafiya. Alhamdulillah. Na gode ƙwarai da gaske. Ba lokacin yin magana bane ba. Maganganu akwai su, akwai su a rubuce, akwai su audio, akwai bidiyo. Za a fito da su sala sala. Mutane ne, Allah ya haɗa mu da mutane marasa amana. Amana, amma ba su da mun taimake su, magana yake sun yi mana biki. Amma yanzu ba lokacin magana bane ba, lokaci zai zo za mu fito da zantuttuka da mutane za su fahimci su gane su, su gane waɗanne irin al'umma ne, su gane cewa ba mutane ne da ya kamata a bawa amana ba, saboda ba san komai ba sai mutunci da cin amana. Na gode muku al'ummar karamar hukumar Bichi, na gode muku matasa da mata, na gode muku.
Mu ma mun gode maka.
Kuma in Allah ya yarda,
Mun gode maka, dakta.
Za ku ji mu a hankali a hankali alƙibla da aka saka gaba, saboda abin da muke so kurin ya za a taimaki al'umma.
Na gode.
Har wa yau ga mutane irin su Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a nan Kano, ɗan jam'iyyar APC mai adawa da Kwankwasiyar, ya bayyana cewa dama dai ire-iren waɗannan matsaloli tuntuni sun faɗa.
Mutumin nan bawan Allah Baffa Bichi izo i taimake kai, ɗebo malaman zaɓe, i riƙa yawo da kai a Ingila har da tura ma jaka. Duk wayannan da suke ƙarya suna cewa ba ɗan Kwankwasiya ba ne, sun isa ma su je gurin inda Baffa Bicin yake? Amma wai yanzu kawai saboda ka shiga kai ba ɗan Kwankwasiya ba ne, a su kawo ba 'yan Kwankwasiya ba ne, a su Kabiru Alhassan ba 'yan Kwankwasiya. To ni yanzu ni Musa Ilyasu Kwankwaso, duk wanda suke gindinsa ni ɗan Kwankwasa ne, tare muka fara.
Ko kai ba Kwankwasiya?
Shine nake, mu ba Kwankwasiya bace, Kwankwaso tare muke. Duk waɗannan mutanen wanda suke guri yan kaɗan ne suka rage, ba su mutum biyu ba ko uku wanda aka fara da su. Duk kowa ya gudu. Suna Nasiru Aliyu Kokin nan tare ake, sun gudu. Su Bello Hayatu tare ake, sun gudu. Ga su nan birjin, su Bala Gwagwarwa, su ba kwana, su waye, duk wayannan mutanen a ce anya Kwankwaso abin kirki yake yi, a ce kowa ya zo sai ya gudu ya bar shi.
To amma suna kwashewa daidai a siyasance misali.
Shi ya kwashe daidai?
A ga gwamna ya naɗa, yanzu ya ƙara naɗa.
Mutumin da yake yanzu kuka fa yake. Eh, alhaki ya kama shi yanzu.
Shi ba a ji kansa ba Shi Kwankwaso.
Shi wa? Ai ba zai iya magana ba yanzu. Ai ka je ma ka duba shi a asibiti.
Ba lafiya?
Ba lafiya.
Wannan dai yana zuwa ne ƙasa da watanni 2 bayan da gwamnatin ta Kano ta ayyana sauke Dr. Baffa Bichi daga kujerarsa a wani dalilai da ta bayar da cewa na rashin lafiya, wanda kuma ta yi hakan ne domin dai sauƙaƙa masa ya je domin dai ya nemi magani. Wani lamari da bayan fitowar wannan faifan bidiyo ake ganin tamkar dai tsugune bata ƙare ba. To sai dai daga bisani madugun Kwankwasiyar na jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso an jiyo shi yana wasu kalamai masu kama da gugar zana.
Kuma sabanin abin da mutane suke faɗa, wannan magana ta wannan shiga cikin harkokin gwamnatin jihar Kano ba gaskiya ba ne. Amma kuma ina son jawo hankalin mutane su sani, mu a Kwankwasiya ba jama'iyya ba ce, ƙungiya ce. Ƙungiyar nan ta Kwankwasiya kowa ya santa, kuma ni ne Kwankwaso. Da sannan ake da muke APC ko PDP, ka zo na zo ne, ƙungiyarmu a hannu ɗaya, wa'anda za su ja da mu a hannu ɗaya, ba mu damu ba. Tunda nake takarar gwamna ban taɓa yi ni kaɗai ba, ko sai da ɗan takara daga wani ɓangare na jam'iyyar PDP a wancan lokaci. Haka kuma ko da aka yi APC wanda muka tsayar da Abba, shi ma wannan ba shi kaɗai ya tsaya ba, sun sa wani. Haka abubuwan suka yi ta tafiya. Amma babban maganar ita ce, in kana maganar ƙungiyarmu, ƙungiya ce fa, mu ne muke zaɓo mutum, mu ne muke ganin cancantar mutum wanda zai yi aikin da mu a Kwankwasiya muka yarda da shi, kuma al'ummar jihar Kano suka yarda da shi. Aikinmu ne in mun ga da wani abu wanda ba daidai ba mu gaya maka, in kana yin daidai mu yaba maka, saboda abin da kake ɗin nan ba kai kake wa kanka ba, ko na alheri ko rashin alheri, har da mu rayuwarmu ce ta shafi mu gabaki ɗaya. A lokacin da muka ga ya dace, yanzu kaga kamar 2015 mun bi seniority, mun bi siyasa, kamar wannan da muka sa Ya zo ya zama mana ujukun ƙarya. Mu muka ɗauko shi aka sa shi a madadin ɗan siyasa ne. Shi ko yanzu wannan da yake yi yana cikin mu, ya ba mu gudunmawa mai yawan gaske, amma ba daga ɓangaren siyasa ba ne, daga ɓangare ne na mulki na gudanarwa a cikin tafiyar Kwankwasiya. In Allah ya kai mu, Abba ya gama shekararsa 8 cikin yarda Allah, in muka ga dama sai mu ce ɗan jarida muke so a group ɗinmu. In muka ga dama sai mu ɗauko wani babban malami mu ce wannan malamin muke so a sa mana shi. In muka ga dama sai mu sake ɗauko wani ɗan siyasa, amma wanda muka yarda cewar zai biyayya ga irin aƙidojinmu. Aƙidojinmu ko ba a ɗauki wani abu a bani ko a ɗauki wani abu a ba wani ba, a'a, wa zai ba mata magani kyauta za su haihu? Waye duk watan duniya zai raba wa mata jari mabukata su yi su tafiyar da rayuwarsu? Waye zai buɗe institutes ɗinmu da muka yi guda 26 muka yi a cikin a shekara 4? Kiwon kifi, kiwon dabbobi, kiwon kaji, kiwon kaza, reformatory, ga su nan guda 26 muka yi. Waye zai buɗe? Waye zai ƙara su? In ka yi, ka yi mana daidai. In ba ka yi ba, za mu gaya maka ba ka yi daidai ba. Saboda haka wannan magana ta Kwankwasiya ba jama'iyya ba ce har da wani zai ce ni kaina ba zan tsaya da kafata ba in ta wani ɓangaren da suke ɗauko abin. Ni ma dogaro nake da wannan matasan na kan titi, wannan matan da suke shan wahala, wannan suke, saboda siyasa ba wani abu ne wanda ke ko na kasuwa zaka je ka kasa ko a saya ko kar a saya a tafi ba. Shugaban ƙasa ka zama a cikin wannan tafiya tamu, mu ne muke saita abubuwa. Misali, in an zo an baka gwamna, to shikenan sai ka riƙe gwamnan ka, ka tsaya ka yi aiki. In an baka sanatan ka, ka tsaya ka yi. Amma da muka baka sanata, ƙarshen ta ba kai kaɗai ba ne. Da muka baka House of Reps, a ƙarshen ta ba kai kaɗai ba ne. Kuma wataƙila wa'anda ban samu ɗin ba kai baka son su, amma mu muna son su. Za mu baka shawara ko kuma daga santa za mu yi yadda yake za mu riƙe kowa. Kuma shi sa muka samu daraja, shi sa kowa ya shigo ta kawai an baka ticket kamar ka ci, domin jama'a ba wai lallai kai suka yarda da kai ba, sun yarda da aƙidan mu ne, sun yarda in muka samu za su samu. Saboda haka kowa aka sa da yawa 2019 da aka sa Abba, ai wasu sun raina shi, bari suka yi suka bar jama'iyyar mu, suna ganin sun fi ƙarfi ko kuma mu mai isa ba. Amma kaga Allah ya bashi 2023, bayan sun yi shekara 8 suna gwamnati, mu kuma ba mai wani aikin yi, duk a zaune muke a gida. Mutane sun yarda dan ni, dan Abba, dan sauran mutane waɗanda suke ciki, dan kuma aƙidan mu na cewar in an yi za mu tsaya mu duba mu ga an yi abin da yake ya dace. Wannan shine tsarinmu na Kwankwasiya. Kuma musamman abu ne wanda yake ya kamata a hankali a hankali za mu rinka wayar da mutane yadda za su sani. Ba da za a zo in ka ci zaɓe ko ka fi kowa mutane a Kano, wanda babu wanda zai gaya mana wannan. In ka shigo cikinmu, to akwai tsarinmu, akwai ƙa'idojinmu. Kar ka zo ka ce kai ka zama House of Reps sai an baka kansila, sai an baka chairman. Mu ne a cikin wannan tsari, kamar inda aka ɗauka kai aka baka, baka ba kowa sisin kwabo ba, ko ba za ka iya cewa kai kafi kowa mutane a nan ba. Kuma ko kai kafi mutane, wataƙila an ƙyale ka da mutanen ka, ba za ka ci zaɓe ba. Saboda haka za mu ci gaba da wayar da mutane kan mutane yan Kwankwasiya sauransu. Amma kuma san akwai fitinannu, waɗansu fitinannun haka Allah ya yi su, ba yadda za ka yi da su. Wasu fitinannun gani suke yi in sun ce tsaya da kafarsa ya bar Kwankwasiya, su za su iya yin wata dabara. Tunda bana jin da wannan ke cewa tsaya a kafarsa ba wanda ke neman shugaban ƙasa da nake nema. Amma ba mamaki akwai masu neman gwamna wanda suke so gwamna ya kuskure, shi kenan su haɗa ko da mu da shi, ko su dawo gurinmu a ce ba gwamna ne ba, ba mu yarda da wannan ba, ko da sauransu. Da waɗansu kuma haka Allah yi, Allah ya ɓata musu da basirarsu. Wataƙila ma wasu kasan hauka iri-iri ce, wani ma darajarsa a haukance ta yi yawan da yake mutane ba su gane ba.